To wannan sai dai ya zama gargaɗi, gargaɗi za mu ce masa. Sai dai ya zama gargaɗi ga wasu masu irin wannan fahimtar tashi. Kuma da kai ɗin ma Usman, wannan saƙo ne, da kai da masu irin fahimtar ka. Abin da za mu ce muku a kan wannan, tunda abin haka ya kasance, to da kai da ire-irenka, abin da nake so da ku, kar kul ahir wani ya ƙara ji muna faɗar daraja Ahlul Baiti, ka zo ka ce mana mu faɗa maka su a kutubus sitta, duk da duk duniya kai kaɗai na taɓa ji mai irin wannan. Mutum ɗaya na taɓa ji, kai kenan, wanda za a zo wai magana ake ta ilimi, wai kutubus sitta a ciki yake son a bashi. Ba za a baka ba ne. Kutubus sitta da kake gani, a farko na gaya maka baka san su ba, kuma ina ƙara rantsuwa da Allah baka san kutubus sitta ba. Inda za a kashe ka, wannan hadisi ne na huɗu a cikin Sahihul Bukhari, wallahi sai dai in ka je ka duba ko kuma a je a duba maka a gaya ma. Amma da za a tare shi a ce mai hadisi na huɗu a cikin Sahihul Bukhari, wannan hadisi ne na biyu a cikin Sahihul Muslim, wallahi ba zai iya kawo ba. To amma ka zo ka tare mutane wai kana aka a cikin kutubus sitta. Na so a ce da Allah ya ba da dama an yi zaman nan, da ka tabbatar wa da duniya kai cikakken jahili ne. Mu faɗi darajar Ahlul Bait ka riƙa magana cewar wai a cikin kutubus sitta. To kutubus sunna gabaki ɗaya, ba sitta ba, kutubus sunna gabaki ɗaya mu ba mu yadda su za su faɗa darajar Ahlul Bait ba. Gabaki ɗaya kutubus sunna, sunna ba fa sitta ba, ka riƙe abin da nake gaya ma. In kutubus sitta gabaki ɗaya ba mu yadda za su faɗi darajar Ahlul Bait ba. Muna zargin su da ƙiyayya wa Ahlul Baiti. Muna zargin su da cutar da Ahlul Baiti. Su ne za ka zo ka ce wai a cikin su kake son a faɗa. To inda mun tsaya a iya kutubus sunna, da har yanzu muna nan irin ka yi. Da har yanzu muna nan a wannan mustawar da kake. To haƙƙin ilimi ne in ka fara karatu mu baka shawara, haƙƙin ilimi ne ko ina ka leƙa, saboda ka san, shi yasa, saboda ka san me duniya take ciki, shi yasa kake kallon cewar kai kaɗai ne akan gaskiya, kai kaɗai ne gaskiya, duk wanda yake ba akan gaskiya yake ba. Wannan wace irin aƙida ce? Wace irin aƙida ce? To wannan ya nuna jahilci, jahilci tuƙuru. Ka ji magana, mutum ya yi magana Ahlul Bait ka ce wai ya faɗa ma a cikin kutubus sitta. Kuma wallahi, bari in gaya ma wani abu. Kutubus sitta da kake gani, ni ba alfahari nake ba, ba alfahari nake ba. Idan na ce gunki zan bautawa, na rantse da Allah zan kawo hujja a cikin kutubus sitta, kutubus sitta. Idan gunki zan bautawa zan kawo hujja a cikin kutubus sitta. Ba ka san me a cikin kutubus sitta ba. Sha, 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 littattafan da hadda Allah na siyarwa. Akwai Allah na siyarwa a cikin kutubus sitta. Allah na siyarwa. Ana ganewa? Allah mahalicci na siyarwa akwai a cikin kutubus sitta fa. Shi ne don wasu maganganu kake tunanin sai mu faɗo maka in an faɗa na faɗi ma daraja. Ka ji cewar wannan darajar babu ita ba ta kai, za mu ɗauko wanda har babanku ya yadda cewar makaskanci ne na ƙarshe kuma mutumin banza, za mu faɗa yana da daraja fiye da wannan wacce aka faɗa wa Sayyida Zahra. Saboda haka kul a hirɗinka, in baka san kutubus sitta ba, je ka kai karatu. Akwai Allah na siyarwa a cikin kutubus sitta. Giya, masu safarar giya suna da fanni, suna da babi, radiyallahu anhu sunansu a cikin kutubus sitta. Shi ka zo kana ɓaɓatu, to ka san me kutubus sitta, in baka sani ba ka sani. In baka sani ba ka sani. Akwai masu Allahn siyarwa a cikin kutubus sitta, radiyallahu anhu sunansu. Akwai masu safarar giya, dilolin giya, radiyallahu anhu sunansu a cikin kutubus sitta. Suna da falaloli.
Saboda haka ba mu san wannan magana jahilcin, kaka ƙara kawo mana jahilci a cikin al'amarinmu. Kuma in kana da ilimi ma ka ita waƙa, ai ko malam ka je ka duka gaban malamai ka ce shi mawaƙi menene mustawarsa a cikin addini. Duk ilimin mawaƙi ka tambayi ya waƙa take. Mawaƙi yana da bambanci da malami a komai. Akwai abin da mawaƙi zai yi shi a masa uzuri a cikin waƙa, amma in malami ya yi shi ba za a masa uzuri ba. Baka san waƙa ba ka shiga waƙa. To wannan saƙo ne a gurguje ga kowa ma ba ma shi ba. Kar wanda ya ƙara ji mun faɗi darajar Ahlul Bait ya ce yana neman ba shi hujja a cikin kutubus sitta ko kutubus sunna ma gabaki ɗaya. Mun wuce wannan jahilcin. Ko a cikin Bible muka ga darajar Ahlul Bait, wallahi sai mun faɗe ta. Sai mun faɗe ta wallahi. Ba ma cikin waɗanda za mu juya wa annabi baya, wallahi ba za mu ba. Kuma koma ba haka, kai baka san cewar gwargwadon imaninka gwargwadon abin da kake zartarwa a waƙa ba ne? Gwargwadon imaninka, ya imaninka yake. Akwai ilimin da yake a ƙiraza da babu shi a littafi. Ya ilahi, in irin wannan surumba na irin taku za a yi, yaushe za a addini? Yaushe za a addini? To duka ni yanzu na kai a tafiye-tafiye da mu ɗalibai ne na karance-karance, karanta nan, karanta nan, har na kasance gabaki ɗaya sunna, gabaki ɗaya duk abin da na karanta a cikin sunna ina jin sa ne lami lami nake jin sa. A cikin sunna da ya zama na girman annabi an sarayar da shi, da ku muke fama kuna kallo. Babu wata halitta mafi girma a wajen Allah da Allah ya taƙarƙare ya gingima halitta gingime miya, kuma shi kanshi Allah yana ganin girman wannan halittar da ya yi, babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Ka je a cikin kutubu sitta, wallahi billahi tallahi, sai in dai ka bi komai su kawo ka yayi makace shine addini. Na rantse da girman da Allah ya yi wa manzon Allah, sai ka kasance ba ka ganin annabi ya ɗara ka, kai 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 munafiki kai. Sai ka zama ba ka ganin girman annabi sama da naka a cikin kutubu sita. A nan ne za mu tsaya laliban girman annabi? Wane mutum? Annabi ya wuce nan. Kuma sanin girman annabi ne yake kaiwa ka tafi ka gane 'ya'yansa. A ina za ka san annabi a cikin wannan? Kuma sun kaɗa malam dama alƙur'ani, gara wanda ya ce ƙur'ani zalla zai san darajar manzon Allah. Saboda idan ka san Allah, aka sanar da kai Allah, ka san wane ne Allah, to idan Allah ya ce wa annabi sannu, to wannan sannun za ka ɗauke ta ka linka ta ka girmama ta tafi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Saboda wane ya faɗi sannun? Sai ka ga shadidul, wannan shadidul kuwa shi ne ya ce wanda yake ƙul huwallahu ahadun. Allahu ɗin nan as-samadu fa, wanda lam yalid ne shi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi ne fa ya ce wa bawansa sannu. Sai ka girmama abin a ƙirjinka, ka ji girmansa malam. Mahalicin nan ne fa wanda yake la sharika lahu, wanda duk girman saman nan da na hau jirgi na yi tafiya, duk tafiyar da na yi da na je saman nan fa, nan gurin wai ban je sama ta ɗaya ba. To amma wannan mahalicin mai wannan gurin ya gingima saman nan ta linkuso bakwai.
Kuma ya san ta, ya san me yake a cikinta, shi ya ƙage su. To banda sama ta bakwai ya ƙara ya sama. Wannan shi ne yake cewa manzon Allah sannu. Buwayi gagara misali da na hau mota na ƙari tafiya, muka yi nisa muka daɗe, wannan ba mu wuce gari kaza ba. To a gari kaza ɗin nan akwai wani garin a gabansa. Hasali ma sai ka fita daga ƙasa, daga wannan ƙasar akwai wata ƙasa, daga ita akwai wata, yaushe zan iya ƙurewa in je bangon duniya? To dukkan gabaki ɗaya bayan ya haɗe duniyar gabaki ɗaya, shi ne yake zai iya yin wani halitta mutum ɗaya da ya girmi wannan duniyar, wanda yake da wannan girman shi ya ce wa manzon Allah sannu. Kai lallai girman buwayin nan ya kai, ya kai. Allah shi baya ci, baya sha, ba ruwansa da duk wata rayuwa da kake ko jin daɗinka da kake gani, numfashi da kake, ba ruwansa da shi, ba ruwansa da wata iska ko sai ya sai kai ya Allah. To wannan Allahn shi ne ya ce wa manzon Allah sannu. Ina son in gaya maka girman manzon Allah ne, yanda ake ganin girmansa. In ka ga girman Allah sai ka ga girman manzon Allah. In ka ga girman manzon Allah sai ka zo ka ga girman su Sayyida Fatimatu Zahra. Da ka ƙare a cikin ganin girman Ubangiji za ka tabbatar da annabin nan mai girman gaske ne. Idan annabi ya riƙe wannan abin ya ɗaga, wannan abin gagara misali ne a cikin halitta. Bare Sayyida Fatima bid'atu Rasulullahi. Da in zauce a cikin ƙiyayya gara in zarme a cikin soyayya. Da in yi guluwi a cikin ƙiyayya gara in yi a cikin soyayya. Saboda haka a ƙarshen saƙonmu, kar wanda ya ƙara jin waƙoƙinmu da wani magana da za mu ya ce yana buƙatar mu ba shi hujja a cikin littattafan sunna. Gaskiyar magana wannan daga yau ni na datse. Ba mu zarta mafi yawa za a ji muna yin ƙasidu mafi yawa mun fi, saboda hankalin halitta abin da ya fi karkata, mun fi mafi yawan kai ƙasidu gabaki ɗaya duk abin da muka faɗa mafi yawa ma a cikin littattafan sunna mukan ɗaukan abubuwa. Amma ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne, jahilci ne ka ce wai dole sai a cikin littattafan sunnan ma ƙwaya shida a cikinsu kake son a baka hujja. To in ba su kawo ba, ba addini ba ne? In ba su kawo ba, ba shi a addini kenan. To wannan jahilcin na riƙe, wannan jahilcin na girmama shi, na girmama wannan jahilcin. An tafa wa shugaban jahilai, an tafa maka, an maka salute shugaban jahilai mai kutubu sitta. Dama mun zauna in ce maka wannan hadisi ne na uku ko na huɗu a cikin Buhari ko Muslim. Wala in dai ka kawo kyautan mota, wala in dai ya kawo na sa mai motarsa, motata. Allah, wala yana kawowa ga mota. Inda gizon yake saƙa ma, idan ma da zai kawo cane mai ja baƙin ka fassara, sai ya mummurguɗe, ya lallanƙwasa, ya karere su. Malam, ka guji lokacin da za mu zauna da kai mai magana ta ilimi, ka guji wannan lokacin. Na rantse da Allah. Saboda duk wata kafa da za a bi a bayyana, Allah sai mun bayyana mutane. Sai mun bayyana mutane, musamman ku masu ce masa malami. Sai za a yi wata magana sai ya je, mun san connection ɗin fa, mun sani fa. Sai a turo mai a WhatsApp, ai ka ce musu iyakan abudu. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ka gaya musu.
To mun ga Dr. Jaki, Dr. Jaki ya ci ƙasa, ya yi buruzi kuma a Kano. To Dr. Jakin cikin sha'irai, wannan shine saƙon mu a taƙaice.